Wa'annan watanni Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu alfarma kuma ya hana aikata laifi a cikinsu, saboda idan kana laifi a cikinsu, ninka laifin ake yi, zunubin ninka maka ake yi. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu cewa waɗannan watannin, tun da Allah ya sanya musu alfarma, mu ma mu dage da ibada a ciki, sannan mu taƙaita aikata sabon Allah a cikin waɗannan watanni. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan da tafi kowace falala bayan sallan farilla, Annabi ya ce as-salatu fi jawfil layl, sallah a cikin dare. Annabi ya ce a cikin azumi, azumin da ya fi kowanne falala, azumin nafila banda azumin Ramadan, shine mutum ya yi azumi na nafila a cikin watan Al-Muharram. Shi yasa shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi na nafila a cikin wannan wata na Al-Muharram. Sannan a cikin watan Muharram ɗin akwai wani kwarana guda ɗaya ko biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa azumi a cikinsa, shine ranar 9 da kuma ranar 10 ga watan Al-Muharram. Wanda shi ranar 10 ga watan Al-Muharram, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga garin Makka ya tafi garin Madina, a cikin garin Madina ya samu Yahudawa, su ne al'umma Annabi Musa alaihi salam.